أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, mazanmu da matanmu, hasatan iyayenmu dattawa wanda suke nan da wanda suke cikin gida, da kuma shugabanni masu girma da muka samu a wannan bigire, kamar shi ɗan uwa mai girma Sayyidi Mala Umar Modibbo, da kuma Khalifa na Modibbo Sule Mala Awwal, da ɗan uwa mai girma Malam Muhammadu Mustapha, da Sayyidi Malam Bashir Modibbo Tukur, duk da ya tashi, da shi mai gayya mai aiki shine shi Malam Umar, wanda an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i da Mi'raji, da ya dawo, daga cikin kissoshin da yake faɗa sai yana faɗin ya je aljanna har ya shiga gidan, har ya ga gidan Umar. To yana ta faɗin wasu abubuwa na martabobi na Umar. To sai wani ya ce ma Umar, ko ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullah, to Abubakar fa? Sai manzo Allah ya murmushi ya ce Umar hasanatu min hasanati Umar, wai hasanatu min hasanati Abubakar. Ya ce duk abin da kaji na faɗa na Umar ɗin, ai shi wata aiki ne ɗaya na Abubakar kawai. An fahimci bayani na? Ma'ana hasanatun min hasanati Abubakar, shi wani aiki ne mai kyau guda ɗaya kawai na Abubakar. Kaga shi shafin Abubakar ba ma ba sai an buɗe ba. Abin da nake nufi shine dan uwa mai girma sai dai Malam Umar Zaki, wanda tun muna yara dama lakabin shi kenan Zaki. Zaki ba na dambe bane, ba kuma na faɗa bane, ba kuma na cizo ko yaguni bane, zakin zikiri ne. Tun hilaku nan baya shekara 30, to har zuwa yanzu dai yana nan a zaki ɗin. To duk cikuniyan da aka ga shi Malam Nura yake yi, ma'ana Zakiru Nura, to shi hasanatun kawai min hasanati Umar. Eh, duk rigimar da zai yi da tsallar da zai yi da sama da zai hau ya fado, ɗigo ɗaya ne kawai a cikin Umar. Kada ba ku tsoro, amma ku zai iya ba ku tsoro, amma dai mu ba zai ba ku tsoro ba tunda Umar ɗin yana nan.
Ƙara lafiya.
Ina fata bayani ya fito fili ko? Da ainihin ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Khalifa Shehu Manzo, da dukkan dai 'yan uwa, ina taya kaina murna, ina taya mu murna da samun kanmu a bugiran maulidin Shehu Tijjani. Sannan ina yi mana sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin komai mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Zama a yi maulidin Shehu Tijjani, in ji Shehu Ibrahim.
Ya ta'ala anhu.
Idan aka ce Shehu Ibrahim ne ya faɗi abu, to mu ba mu da buƙatar ƙarin bayani, kuma ba mu da buƙatar hujja. Mun yadda, mun yi imani. Wanda bai yadda ba ma ya je ya huta, mun yadda masa. Shi ba sai ya yadda ba, ya huta kawai. To abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, kuma wannan magana da zan faɗa tana nan a cikin Kashful Ilbas, daga cikin wasiƙoƙin da Maulana Shehu Ahmad Abdul Fatih ya tara na wannan littafin, wannan magana yana ɗaya daga cikin wasiƙun da ya tara. Yake cewa Shehu, yake cewa Shehu Ibrahim Ku riƙa zakkarar da 'yan uwa, kuna tattaunawa, kuna gode ma Allah akan ni'iman da ya yi muku saboda Shehu Tijjani. Ma'ana zaman ku Tijjanawa, ku riƙa tattauna wannan abun, kuna gode wa Allah. Har ma Shehu ya ce hasatan a cikin Ramadan. Kamar za a ce wa Shehu me yasa, ba tare da an yi tambaya ba, sai Shehu ya ce zama a tattauna sha'anin Ƙudubul Maktum. Ma'ana misali yanzu yadda muka zauna mu tattauna waye Shehu Tijjani, me ya ɗariƙarsa, me ya bai wanda Allah ya yi mana saboda albarkacinsa, me muka samu, me muka koya, wani aiki muka koya daga wajen shi, mu dai tattauna wannan. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya fi arifi wanda yake da izinin Ismullahi al'azam ya kalli gabar, ya kulle ɗaki ko masallaci, yake yin zikirin wannan Ismullahi al'azam ɗin. Abunda za a samu ya fi wanda wancan zai samu. An fahimci bayani na? Tattauna sha'anin Shehu Tijjani, in ji Shehu Ibrahim. Har ma da ya faɗi hakan sai ce to ina muku umarni yan uwa, ku riƙa karanta tarihin Shehu Tijjani, kuna tattauna ni'imomin da Allah ya yi muku albarkacinsa, hasatan a cikin watan Ramadan. To ashe kaga babban magana ne a ce an taru saboda Shehu Tijjani. Saboda haka abin da kawai za mu ce shine mu ce alhamdulillah. Wallahi summa tallahi, a wannan zamanin namu wanda duk ya gan shi a riƙe da carbin Shehu Tijjani, wai kai ba Tijjani ne? Ka ce alhamdulillah kawai. Babu wani abun da za ka yi wa Allah banda godiya. Shehu Tijjani yanzu da malamai suka yi ta magana karatunsa, haddan alƙur'aninsa, rayuwarsa, iliminsa, ijtihadinsa. Ko da na zo na samu Saidi Umar yana magana, ya rairayo daga maganganun Man Nasiru da Saidi Malam Awwal da shi Malam Mustapha. Duk maganganun da suka yi dai suna nuna maka cewa Shehu Tijjanin nan tsayayye ne, a tsaye yake. Tsayuwarsa kuma ba ta tsaya a kansa ba. Wanda duk ya bi Shehu Tijjani daidai to sai ya zama tsayayye. Alal aƙalli ko kai ba Tijjani rago ne irin Tijjani Bolari mai magana, dole ne sai ka koyi istighfari, kuma sai ka saba da shi, sai ka koyi salati ga Annabi, kuma sai ka saba da shi, sai ka koyi wannan zikiri na la ilaha illallah, kuma sai ka saba da shi. Duk ba Tijjani dole ne. To wayannan ayyuka uku, duk wanda ya waye gari ya ga ya saba da su, sun saba da shi, da Allah sai an ce maka wannan aikin alkhairi ne. Istighfari dai kowa ya sani maganin zunubi ne ai ko? Ni kullum ina faɗi a wajen majalisoci da yawa, ina cewa wanda duk baya zunubi da Allah ba sai ya shiga Tijjaniya ba. Eh, zaman sakar ma ya shiga. A to kai baka zunubi? Me yasa zaka nemi tuba? Kai zaman ka kawai. Amma ni da duk wanda kaga yake yi, mun san muna yin zunubi ko muna neman tuba tsakaninmu da Allah. To kai ma in ka san kana da naka laifi, ka zo mu rankaya, ma'ana ka riƙe Tijjaniya. Dole ne ka yi istighfar, dole. Salatin Annabi wannan shine ɓargon ibada. Shi salatin manzo Allah shine ɓargon ibada. Sallah kanta da kake gani, wadda tun a nan Ahalari yana gaya ma almusalli yunaji rabba, ko mai sallah yana asiri ne da ubangijinsa. To amma asirin baya cika sai an saka maka Muhammadu Rasulullahi. Duk sallar da kai ba Annabi a ciki, ka yi dunguran kula ne kawai. Da ma ka je jim, ma'ana wajen tsalle-tsallen nan kai zufa ya fi. To ka gani ma Zakiru ya ce dunguran jaki dai.
Dan kuliya ya katifa wani lokaci take nata dungure, amma shi jaki saboda jaki ne a wajen toka yake yi ya fi yi. Duk sallar da ba annabi a ciki ba sallah ba ce. To ashe kaga salatin nan me yake kora ka? Yana kora ka ɗan farewa ga manzo Allah. To balle la ilaha illallah, ko wanda baya so ya zo wucewa lokacin da samarin nan suke zikirin nan na harazimiya, wallahi in dai da digon imani a zuciyarka sai ka ji zuciyarka ta motsa. Kuma wallahi tallahi in ka ji wannan zuciyarka bata motsa ba, wallahi ka je ka nemi imani, baka da imani, wallahi baka da imani. In dai za ka ji irin wannan zikirin amma zuciyarka babu wani abu da ka ji, to wallahi baka da imani. Ko da musulmi ne kai, ba a ce ba ka fita musulunci ba, a imani ne baka samu ba. Amma in ka samu imani, wallahi in ana wannan zikirin dole zuciyarka ta motsa, kuma dole imanin ma ya motsa. Wa ya koyar da mu wannan? Shehu Tijjani. Ba shi ya koyar da mu ba? To ashe Shehu Tijjanin nan akan wallasa ba ne. To duk ba Tijjani fa son ake kai ta rikidewa, kai ta rikidewa har sai ka zama Shehu Tijjani. Kaga aiki ya samu? Kai ta aiki, kai ta aiki, kai ta aiki, kai ta aiki har sai ka zama Shehu Tijjani. Alal aƙalli idan aikin ma bai samu na ibadat da aiki na ijtihadat ba, to lazimin ka dai na safe da yamma wazifa, zikirin juma'a, wannan karkarbu da shi. Wannan duk abin da zai raba ka da shi, ka rabu da abu. Ko me? In mace ce za ta raba ka da wurdi, ka rabu da ita yafi. In kasuwa ce za ta raba ka da wurdi, ka rabu da kasuwa yafi. In wani neman kuɗi ne ko wani aikin gwamnati ne, kai ko meye ne, in dai zai raba ka da carbin Shehu Tijjani, to ka rabu da abun ya fi maka. Dan abun ya kasa nan duniya, amma lazumin Shehu Tijjani ba a duniya ake ganin sakamakonsa ba, za a je lahira. La ilaha illallah. Za a yi cizon yatsan da ba magani, wanda kuma yake musu kar ya je lahira. In ya mutu, in yana da inda zai je wani waje, ma'ana kar ya shiga lahira, shi ya ce tun zai mutu amma dai ba zai je lahira ba. Zai yiwu? To wallahi za a ga ahalin la ilaha illallah nan, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a wani hadisi cewa ahalin la ilaha illallah ba su da kewa a nan duniya, ba su da kewa a kabari, ba su da kewa a ranar kiyama. Laysa lahum wahshatun fid dunya wa laysa lahum wahshatun fil qubur wa laysa lahum wahshatun yawman nushur. Ba kewa a nan duniya, babu ita a kabari, babu ita a ranar kiyama. Duk wannan Allah ya yi mana ne albarkan ɗamfaran mu da Shehu Tijjani. Ya ishe ka ishara ka aje Shehu Tijjani, dan shi dama me martabarsa? Qutbul maktum. Ga shi ne ma tambarinsa ba, al-qutbul maktum, ƙudubi wanda aka ɓoye martaba. Kafin zuwansa Ibn Arabi al-Khatimi ya nemi ya ga kaman shi ne ƙudubul maktum ɗin. Hadara ta sanar da shi cewa ba kai ba ne. Ya ce to yana son Ubangiji ya ilhamantar da shi waye. To shi ne ya ga Shehu Tijjani, yake cewa ka na gan shi mubtalan bil inkari, Allah ya jarabe shi da munkirai. Gaskiya ne, kaman kumbo in ji Hausawa, kaman katanta. Shi warisi ne Muhammadi, Ana shi warisi ne Muhammadi, shi mai gadon hadarar Annabi Muhammadu. To kuma Annabi wani jalala ne bai karɓa ba? Ba ka ji manzo Allah yana cewa Fir'auni ashaddu mene min Fir'auna Musa? Ma'ana Fir'auna na yafi Fir'auna Annabi Musa. Shi Fir'auna Annabi Musa da ya ga azaba cewa yayi amantu billazi amanat bihi ko banu Isra'il wa ana min almuslimin. Na yi imani da abin da bani Isra'il suka yi imani. Da ya ga wuya, gaskiya ne saurayi, da ya ga wuya har ma wai yana ya ce ni ina cikin musulmai. Ubangiji ya ce al'ana wa qad asaita wa kunta min al-mufsidin. Sai yanzu a nan ma saboda hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin, kyawawan ayyukan mutanen kirki, to wanda suke kusa da hadara in sun yi laifi ne. An fahimci bayani? Yanzu a kaddara sarkin Gombe yana zaune a wani waje, kai baka san sarki ba, kaga dai mutane a zaune, gashi nan an sa kilisa yana zaune shi kadai akan kujera. Ka zo wucewa sai barka da yamma, baka san waye ba, ba ka kyauta mutum da gaisuwa kai. Wani ba fade bayan ya sa riga ja zai hangi sarki ya masa irin wannan gaisuwa? Shi in yayi wannan gaisuwa za a amsa? Za a amsa? Gaisuwa ya ko laifi? To wancan mutumin kirki ne ya gaisuwa, amma in na kusa ya yi irin wannan gaisuwan laifi ne. To shi ne hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Ma'anan abin da nake so in fitar mana, Annabi Musa da Fir'auna, bayan Allah ya halakar da Fir'auna din fa, bayan duk abin da Fir'auna ya yi, amma a ƙarshe wannan komawa da ya yi din na ƙanƙan da kai ya zuwa ga Allah, a Ubangiji sai ya zargi Annabi Musa, me yasa baka waiwaya ka saurare shi ba? Da ni ya kira kai tsaye, da cewa ya yi la ilaha illallah kai tsaye, da na karɓe shi. To amma da yake ba shi rabo, sai ya ce na yi imani da abun da ya faɗi imanin kawai. Da ya yi sa'a ya faɗi la ilaha illallah, Allah zai ce delete all ne. To kaga shi a wajen Annabi Musa ya tuna irin shirkar da ya yi da jafa'in da ya yi da fasadin da ya yi, shi yasa ya kawar masa da kai. To amma tun da yadda shi na kusa da hadara ne, shi yasa Ubangiji ya zarge shi. Ba wai dan aikin da Annabi Musa ya yi ba mai kyau ba ne, a'a mai kyau ne, amma wushe nan ba zan faɗi waye ya faɗi hakan ba. Wushe nan kawai mu tsaya a wurin, kar na faɗa kuma ni ma da ɗaura kaina na ce wushe nan. To abin da nake so na fitar mana, ka aji Shehu Tijjani, ka dubi Shehu Ibrahim, ka dubi waye Shehu Ibrahim, ka dubi suwaye a ƙarƙashin Shehu Ibrahim. Shehin da yake cewa wahal afsarat ainaka misliya sa'iran sulukan wa jazban wal ulumu fuyud. Tun da kake idonka mai gangancin kalle kalle ya taɓa kallon maka mutum iri na? To wannan shehi kalli ƙasa da shi, suwaye ne mutanensa? Wanda a nan ma ne yake cewa hirli ya sahaban fudala wa hirli min kulli shay'in khairuhu wa kulli. Bayan ya yabi annabi, ya yabi annabi, ya yabi annabi, yabo ya kai yabo, kusanci ya kai kusanci, ya ce ya Rasulallah, ina tawassuli da kai, Allah In zai zaɓa mun sahabbai, duk wanda zai zama nawa ne, kai tsaye shi nawa ne, to ka zaɓa mun wanda ya fi kyau, ko da mutum ne. Hirli ya saban fudala, dukkan sahabbai na manya manya gundun gundun su ne mutane na. Wa hirli min kulli shay'in khairu, duk abin da zaka bani ko me ya zama shine mafi girma. Ko riga ce ka gani a jikin Shehu Ibrahim a wannan zamanin, babu sama da riga. Ko mota ce ka ga Shehu Ibrahim yake hawa a wannan zamanin, babu sama da irin mota. An yi zamanin da Shehu Ibrahim motarsa da yake hawa, in gwamnatin Senegal ta yi baki ana karɓa aro. Mu ce alhamdulillah. Kun san waye sai motar? Wani ɗan Najeriya ne ya saye ta daga Ingila ya kai ta Kaula. Marsandi ne ƙofa uku ta wancan zamanin. Lokacin gwamnatin Senegal ba ta da mota. Shine min kulli shay'in khairu. Amma kuma a ƙarshe sai ya ce wa kulli, Allah na zama naka, ka zama nawa. Kuma haka Allah ya masa.
Alhamdulillah.
To wannan Shehu Ibrahim, duk abin da ka ji ya faɗa, za ka ji ya kai kansa ƙasan wa? Shehu Tijjani. Wa aina barham wa ma barham hatta fanau fi hubbihi wa hamu, wallahi laula annani fanaitu fi hubbi Ahmada haya'an mittu. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, izni iz annani khalifatan Tijani. To waye Shehu Tijjani? Yana magana a baitoci na jalala, yana magana akan Kaula da munkirai na wannan lokacin. A cikin korihila Kunakiriya ne ko Hijaziya, yake cewa an ba'ariha naza'atul baraka falam yarau natijatan lil haraka kai ya alamu khalifatan Tijani. Eh, wannan hali ne na jalala. Yace akwai wasu mutane Allah ya ƙwace musu albarka, na ƙwace musu albarka, ba za su yi albarka ba, duk abin da suka taɓa ba zai zo ne albarka ba. Kamar an ce shi saboda me? Yace dan su sanni halifan shi Tijjani. Ni halifan Shehu Tijjani, kai yi alamu khalifatan Tijjani. To waye Shehu Tijjani? Idan dai Shehu Ibrahim zai ta kai kansa a san Shehu Tijjani. Ɗazun nan na ji ko Malam Umar ne ko wane ne yana faɗin tajdidi da Shehu ya nema ya zama yana cikin ɗariƙa. Mu ci alhamdulillah. Jikokin Shehu Tijjani ba ƙananan ba, gundun gundun, manya manya, duk da ba ƙanana a cikinsu, dukkan su manya ne, amma za ka gaya suke riƙe ɗariƙa. In ce ruwan da ke kashi ne ruwa. Gaskiya ne. Maulana Sharif Umar, idan ka ga yadda yake riƙe abubuwan auradan ɗariƙa da ayyukan da ake, sai ka ɗauka iri na irin ka ne tukururu, kawai ka haɗu da ɗariƙa a titi ka karɓa. Za mu yi tafiya kamar ta awa 9 a mota. Misali, ka tashi daga Gombe ka je Abuja a mota, amma ana isa abin da zai fara yi, ai wazifa, bismillah bismillah, auzu billah, har hatta alola, riƙe alola ma wallahi ni shi a wajen shi na koya. Kowane lokaci alola ta warware ko za a daura ta ne, ba maganar lokacin sallah ba, kai za a shiga bacci ba sai an yi alola. Shi ko ba jikan Shehu Tijjani, to kai jikan Shehu waye?
Idan masu kayan za ka ga suna riƙe da kayan da daraja da taka tsantsan da bin ka'idodi. Ka gani da kai ba ta taso ba. E ba magana. Ɗariƙa ce mai falala, amma fa ana son a kiyaye dokoki. Ɗariƙu mahadul fadli ko? Me Shehu ya ce? Ussisa bis sunnah. Har ma ya ce wa lazimu lazimu zit tariqi ko? Bi za yanalu al-mar'u lit-tahqiqi. Har ma Shehu ya kawo ma ya yanke ya ce falasta fi ahadi tariqu turba illa mi illa idza kunta dawaman. Ya sake cewa mukammilan shurutuhu al-muqarrara mukabidan adabuhu al-mu'tabara. Ba fa kawai ka karɓi ɗariƙa zaro zaro da carbi, ba wannan ba ne. Sai ka cika sharaɗan da aka gaya ba, kuma kana nizimta kana gyara, in ji Shehu Ibrahim. Mukammilan shurutuhu al-muqarrara mukabidan adabuhu al-mu'tabara. Kana lizimtar ladaban, kana lura da abin da aka ce a yi da abin da aka ce a bari, sannan ne za ka raba wuta. Azuman li ahlihi ne jami'an la siyama al-khasatu kummutiqa. To wannan shine batijjani. Ma'ana kana girmama kowane batijjani, kana son dukkan tijjanawa, balle ma keɓantattu. Wannan ka zama mai biyayya gare su. To in ka zama haka, to shine kai batijjani. To Shehu Tijjanin da za ka ji Shehu Ibrahim yana kai kansa ƙasa, an girmama shi, an tare shi, iyakar ta rikice, an ruɗe saboda ya sauka, yana cewa waye barhamun ne da suke mishi wannan girmamawa? Wai hadda rantsuwa, wallahi ba dun na yi fana'i a cikin shehi na ba, Shehu Tijjani, da kunyan Allah sai na mutu. Wai ni ake ma wannan? A ashe ana ganin Shehu Tijjani ne a cikina. To shi kuma ya cancanci ba kuma yi daidai ba, ku ƙara da saura, ya wuce nan. To Shehu Tijjani alal aƙalli a taƙaicen taƙaitawa jikan Annabi Muhammadu. Tsakaninsa da manzo Allah mutum 26, daga kansa zuwa Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam zuwa manzon Allah. Akwai kujera a can, ka je ka zauna. Ai yanzu ku ne dattawa. Wayannan duk wannan da kake gani duk ƴaƴanka ne. Ko da za ku yi tsalle-tsalle dai a da'ira, amma dai ƴaƴanka ne. Me nake cewa? Nasabar Shehu Tijjani mutum 26, har kan Fatima, har kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga kowane musulmi wajibi ne ya so Shehu Tijjani, tunda mene? Sharifi ne. Me Allah ya gaya mana, me manzo Allah ya gaya mana akan su? Qul la as'alukum alaihi ajran, sai me? Illa al-mawaddatu fil qurba. Bana neman ku saka min wajen isar da wannan sako da imani da kuka samu da musulunci da baiwan da Allah ya muku da gafara da kaza da kaza da kaza. Ku saka min da wani abu da nake so, ku so ƴaƴana, ma'ana jikokina. Duk wanda aka ce nasabarsa ta inganta ga manzo Allah, ka ji kana son shi ko da baka da abun bashi. In kana da abun bashi kuwa har kanka ma ka bashi, ka huta. Tunda wani ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, kaman ya Allah ya umarce mu da mu yi salati, kaman yaya, ma'ana lokatan za mu yi sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, wannan ibada ne. To salatin nan ma'ana wani lokaci ne ko lokacin da ya kamata mu riƙa yi? Manzo Allah rahim ne, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya ce masa yadda kake zaka iya, yadda zaka iya. Ya ce Rasulullah, zan ba da lokaci na sulusi in kasa shi uku bayan wajibai, na ba da kashi ɗaya a cikin salati gare ka. Manzo Allah ya murmushi ya ce da ka ƙara da ya fi maka.
Ya ce zan ba da rabin lokaci na. Manzo Allah ya ce da ka ƙara da ya fi maka. Ya ce to ya Rasulullahi, bayan ibadat zan ba da lokaci na gaba ɗaya gare ka dan salati. Ya ce da ka zama, in kai haka da ka zama daga cikin rabautattu, da ka zama daga cikin waɗanda suka rabauta. To idan dai manzo Allah zai faɗi haka, to kaga kenan zuri'arsa da nasabarsa wajibi ne dukkan musulmi ya ji yana son su. Duk da wasu munkirai na taɓa jin wani cewa wai to ya aka yi aka gane ma Shehu Tijjanin jikan annabi? Yadda aka gane Sardauna jikan ɗan Fodiyo ne, duk da Najeriya muke. Yadda aka gane Sardauna jikan ɗan Fodiyo ne, haka aka gane Shehu Tijjani jikan manzo Allah ne. Kai ne shaka tafi nasabarka daga kaka na ɗaya, na biyu, kila ma in aka je na uku sai a ji wani kurmuzu ne ko wani watsin, ba za a iya faɗin sunan ba ma. Amma masu daraja a kiyaye nasabar su suke yi, kiyaye nasabar ake, wane ɗan wane ne, wane ɗan wane ne, wane ɗan wane ne. Su a ƙa'idar Larabawa ma ana yi wa mutum laƙabi ne da kakansa na huɗu. Shi yasa ma Shehu Tijjani ake ce mishi Ibn Salim. Idan ka duba nasabarsa daga mahaifinsa Muhammad ɗan Muktar ɗan Ahmad ɗan Salim, to sai ka ji ana ce mishi Tijjani Ibn Salim, ma'ana kakansa ne na huɗu, saboda kiyaye martaba da kiyaye nasali, ma'ana tsatso. Mu ne kamar a nan haka Hausa Fulani ba mu cika kiyaye nasaba, amma ko Senegal ka je, Senegal nan, wallahi mutum zai iya lissafa maka kakansa na 11. Domin mu nan ba cika kiyaye wayannan abubuwan ba, ba wai dan ba su ba, a kiyaye wanne aka daina yi. Ayi halin dai abu mai daraja shine ake tattali, abin da bai da daraja ba a tattalinsa. Kamar yadda manzo Allah da kansa yake gaya mana, ana rahamatun muhdatun, ni rahama ce wadda Ubangiji yake tattalin ta. To Shehu Tijjani an gane shi jika manzo Allah ne da nasabarsa da iyayensa da kakanninsa da ainihin salsalarsa a rubuce tun daga kansa har zuwa Sayyidina Fatima. Kuma abin mamaki, kamar yadda na ji ɗazu ɗan uwa ke faɗi, ai Shehu Tijjani duk da ya ga wannan, saboda taka tsantsan na bayan Allah, bai yadda ya nasabta kanshi ga shariftan ba sai da ya kai martaban da zai ga Annabi Muhammadu. Ya kuma tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, an na gani a rubuce wane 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 kakannina suna da nasaba da kai, gaskiya ne? Annabi ya ce gaskiya ne. Ya jero masa kakannin, ya ce kai ɗana ne ta wajen Hassan. Manzo Allah ya ce mishi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Kai ɗana ne na hakika, kai ɗana ne na hakika, kai ɗana ne na hakika. Sannan Shehu Tijjani ya yadda cewa shi sharifi ne. Saboda haka shariftaka wata abu ce mai daraja ƙwarai, ba abun wasa ba ce. Idan kai sharifi ne, ka kiyaye wannan martabar da kyau, ka kiyaye kuma nasarin, kuma ka kiyaye gidan, ka kiyaye martabar gidan. Idan kuma kai ba sharifi ba ne, zama cikin masoyansu ya ishe ka. Su al'adarsu kamar ta mai kare ne da marsandi. Yanzu sai ka je Abuja can manya-manyan gidajen nan, sai ka ga kare a cikin marsandi yana yin haka da kunne, an kunna masa AC. Ko baka taba gani ba, Zakiru? A cikin jib ba, irin jib din da gwamna yake hawa, sai ka ga kare a baya akan wani skona kawai yana ta haka da kunnensa. Me ya jawo? Karen ne sai marsandi ko ya sai jib? Mai gidansa. Kai kuma kila ko keke baka da shi dan wana. Abuja ma min gari tara ne, taro kaje.
Abin da nake so in fitar, su ƴaƴan manzo Allah, su sharifan nan, in ka ce kana son su, ba sa barin ka duk lalacewar ka. Za su jawo ka, sai sun gyara ka, sun mai da kai irin su, kuma duk inda za su shiga tare za ka shiga tare da su. To kaga kai in ba sharifi ba ne, riƙe son su kawai ya isa, ya ishe ka alfahari, kuma ya ishe ka ka ganka tare da su. Almar'u falala kenan ta manzo Allah. Shi yasa ma saboda tsabar son da annabi yake yi wa Shehu Tijjani, da yadda da hidimar da Shehu Tijjani yayi a janibin annabi da janibin addini, manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijjani: "Anta min al-aminina wa kullu man ahabbaka min al-aminin."
Alhamdulillah.
Kai kana cikin amintattu, kuma duk wanda yake son ka shi ma na yi adoptin ɗinsa, ya zama yana cikin amintattu. Mu ci alhamdulillah. Idan ka samu wannan kana batijjani, ba ka da buƙatar sai ka ce kai sharu ne. Tijjaniyan nan ta ishe ka martaba duk inda za ka je, duk abin da za ka yi kuma a nan duniya da lahira. Saboda haka muna gode ma Allah da zaman mu tijjanawa. Mu tijjanawa ne, muna alfahari da wannan, kuma ba ma kunya a gaban kowa, a gaban kowane shugaba, a gaban kowane gwamnati. Ba ma kunyan a ce mu tijjanawa ne. Muna alfahari ne ma. In ka ce muna ma kawai nan yan ɗariƙan nan ne, da ina da kyauta sai maka. Haka muke so. Ce alhamdulillah. To mu aje wannan. Shehu Tijjani sharifi ne? Sharifi. To, ya tsaya a shariftakan ne kawai? A'a, aiki ya yi, ya yi aiki ne. Da Shehu Tijjani masaba Shafi'iyya ya samu gidansu ake bi, da yawancin malamansa Shafi'awa ne. Sai ya koma masabar Malikiya. Shehu, ya kabar masaban da iyaye da kakanni suke kai? Ya ce a'a, masabar Malikiya ta fi ta Imamu Shafi'i tsanantawa da tsantseni, to ni wajen tsananin na fi so. Irinmu yanzu 'yan tamore, 'yan tayi daɗi, in an ce faira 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 faira, kuɗi kenan. Ba wajen sauƙin za mu tafi ba? A'a, shi Shehu Tijjani wajen tsaurin yake so. Ka san me yasa? Wai saboda nan ya fi taka tsantsan. To da haka Shehu Tijjani ya zama Maliki, ya koma bin aƙida ta Imam Malik da masaba ta Imam Malik a cikin komai na addini, cikin komai na addini. Saboda Imam Malik yana ganin ya fi tsanantawa da kiyaye abubuwa. Ba fa dan masabar Imam Shafi'i ba wai dan ba ta da kyau ba, dukkan su masu shiryatarwa ne zuwa ga Allah. Amma misalin da zan maka gane, ga malamai nan, ni ba malami ne ba. Idan aka ce misali a shari'a kar a biyo layin titin nan, misali zan ma, to shi Imamu Shafi'i a ijtihadinsa zai ce ma titin ne kar ka zo, inda shari'a ta ce kar a bi titin, to kar ka zo wajen titin. Ka gane? Amma shi Imamu Malik shi ma zai yi an hana zuwa Yarwa Gana. Misali in nan Yarwa Gana ne, sai ya ce haramun ne zuwa Yarwa Gana kwata kwata. Anguwan nan Yarwa Gana ne ko? To sai ya ce maka haramun ne zuwa Yarwa Gana. Falata shi yana da ne falata karbuwa, shi kuma yana can ne falata aka duha. Shi Imamu Shafi'i shi kar ma a je unguwa. In aka matsa masa da tambaya sai ce ai dama abin da yake so kar a je wajen titin ne. Amma dan adam in ka bar shi sai ya fada. To shi kuma Imamu Shafi'i sai ce a'a, ai an tsananta, a sauƙaƙe wa mutane, har gida ma a yi a anguwa, amma dai shi titin da aka ce kar a bin, a kiyaye kar a bi. Waye ba akan daidai yake ba? Dukkan su akan daidai suke. To shine misalin da zan ma akan irin ijtihadat ɗinsu. To Shehu Tijjani sai ya koma ba Maliki, ya koma Maliki ne, ya koma ijtihadi Imam Malik ne dan ya fi sauƙi? A dan ya fi tsauri. To a haka.
Shehu Tijjani ya rayu. Kuma kamar yadda na samu, kafin zuwan Shehu Tijjani, sadatu kaɗan ne waɗanda suka samu haddan Alƙur'ani a shekarun da Shehu Tijjani ya samu, ba su fi a ƙirga su. Amma Shehu Tijjani tun yana 11 ya haddace Alƙur'ani, kuma ya shiga ilimi, malami ne, sai da ya ƙura ilimi tas, in dai ilimi da za a karanta ne Shehu Tijjani ya gama da shi. Sannan ya zo ya shiga hanyar sufanci. Me sufanci? Na ji shehuwa ne babban wali ne, bari in je wajen shi, ya je ɗauki ladabi. Shi ne abin da malam Umar yake faɗa da sauran ƴan uwa, ladabin nan. Ranar da Sayyidi ya gabatar da lacca a gidan Shehu Manzo, ya faɗi malamin da ya je karatu shekara 20, shekara 18 karatu, shekara 2 ladabi. Ya ce ya laita shi da kaitonsa shi, da ma shekara 18 ɗin duk a ladabin ya ƙare. To, saduwa da sufaye, su ba karatu suke koya ma ba, aikin karatu. An fahimce ni? Ka haddace Alkur'ani daga Bakara har Nasi, gardi, amma sai gardama shiga aljanna. Ma'ana zuciyarka hasada yana ciki, kwafe yana ciki, zalunci yana ciki, girman kai yana ciki. Ma'ana duk wata mummunan ɗabi'a tana cikinka. Ƙur'ani ya yi amfani? Ga ƙarya kamar rediyo, ko in ce social media. In Allah ya ce Alƙur'ani wailul mukazzibina, shine a sahun farko. Ɗaukar Ƙur'ani ya yi amfani? Bai yi amfani ba. Sai ya dawo rubba qari alquran wal qur'an yal'anuhu. To su sufaye, bayan ka samu karatu, sai su ce ma to aikin karatun ne za ka yi. An ce tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. To kawai tsoron kura ne ko na zaki? A'a, ba tsoron kura ne na zaki ba. Fisir wal ila, yadda kake a waje ya zama a ciki ma haka kake, yadda kake a ciki ya zama a waje ma haka kake wajen tsoron Allah. Ma'ana aikin ne za su ta koya ma. Sannan mukhin sufanci, ma'ana ɓargon sufanci, koyan ɗabi'un Annabi Muhammadu shi ne kawai. Dukkan jagorori ɗin nan, abin da suke ƙoƙarin su koya ma duk wanda ya zo, ɗabi'un manzo Allah. Wa man bi sifatil Mustafa ala kullahu, mai Shehu ya ce, hayatan wa mautan nala izzan mubajjala. Jiya nan muka karanta a cikin diwanin mu na zawiya da muke ran Alhamis, wannan baitin da na ja, ina jin jiya ne ko shekaran jiya, yan uwa. Wanda ya zama ya koyar da ransa da ɗabi'arsa siffofin manzon Allah, ya tarar da wannan ɗabi'un makansa, to ai shi da rayuwa da mutuwa normal, ma'ana cikin izzan ne mubajjala kawai, izzan ne mubajjala a rayuwar duniya da komawa ga Allah. To sufanci kenan. To Shehu Tijjani ya yi ta bin irin wayannan sufaye, su ma sai da ya ƙure su. Ma'ana babu wani sufi da zai koya masa wani abu kuma yanzu ya sha ya ƙoshi. Har ma in sun gan shi sai su riƙa gaggawar ba shi ɗariƙa ko zama da shi muƙaddami. Har muƙaddamanci wasu shehunai sun ba shi, saboda juma'ar da za ta yi kyau ita wannan aikin ma daga Litinin ce, duk Litinin aka gane juma'a za ta yi kyau. Ma'ana in sun ga Shehu sai su ci kai wannan ko wani sha'ani a cikin ka, da Allah in ba ɗariƙa ta karɓi. Wani ma ya rubuta ijaza ta muƙaddamanci a ɗariƙa sa fa, ungo ungo. Saboda ka samu cewa kai wali ko kai mai ɗariƙa kana da irin Shehu Tijjani a mabiyanka, ai ka gama, ka gama.
Gane girman bawan Allah da suwaye ne almajiransa. Me yasa ake auna Shehu Ibrahim da almajiransa? Irin su Shehu Ibrahim, irin su Shehu Ahmad Abdul Fati, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Tijjani Usman, irin wa'annan su ne suke cewa su ne almajiran Shehu Ibrahim. To nan ne zaka gane girman Shehu Ibrahim. To duk kuma abin da Shehu Ibrahim ya yi, sai ce maka shi halifan Shehu Tijjani ne. Wa man yuhibbuni wa man yarani, da zunan na jago. Amma a ƙarshe mai ce iz annani khalifatan Tijjani. To saboda haka Shehu Tijjani haka su karɓe yin jazba, suna son ya zama. Akwai wa'anda ma su ce masa kamar yadda sai ya kawo kudubin da ya haɗu da shi a Madina, shi ma ya ce zai shigar da Shehu Tijjani halwa. Shehu Tijjani ya ce a ya yi haƙuri. Ƙarshe bayan Shehu Tijjani yana ta wannan zirga-zirgan gwagwarmayan saduwa da bayan Allah, an ce wata rana Shehu ya fito a cikin garuruwan da yake bi, irin su Shallala da su Abi Sango da waɗannan wuraren da ya tafi tun daga Algeria, tun daga Tunisia, Algeria, Libya, Morocco, wayannan ƙasashen duka da magarbal a ƙasa kawai ake ce musu, ma'ana ƙasan yamma kawai sarakuna ne suka bambance, ma'ana nan iyakar sarkin gari kaza ne, nan iyakar sarki, amma duk ɗabi'a ɗaya ce. To tun daga Algeria har zuwa Morocco, har Tunisia, Tunis kenan, har Spain, duk wuri ne na sanyi inda kankara ma yana sauka. Libya ce kawai ba ta da wannan system ɗin na weather, ita sai ta zama Sahara. Shehu Tijjani ya fito ana ruwan kankara, ruwan kankara. Yanzu hakan nan in lokacin ruwa ya zo, na yanayin yana zuwa musu, ana sanyi. Gashi ya fito zai tafi wani gari, ga yayyafin kankara ana yi, ga sanyi, ga duhu. Sai ya ga wata 'yan bukka haka, ko ta wani arfa ne, Malam Fulatani, bukka ce dai a cikin daji haka. Ya yi sallama, ya aka amsa. Wanda yake cikin bukkan ya ce mutum ne? Ya ce mutum ne dan uwanka. Ya tashi ya buɗe, ya ce shigo. Ya shigo. Tijjani yana zuwa, dama akwai wuta a cikin bukkan, kamar ka ce rushe haka. Nan da nan ya haɗa itace ya saboda ya ga sanyin da Shehu Tijjani yake ji, ya hura masa wuta. Ya ce ka kusanci dan ka tsane. Ya kusanta ya tsane, jikinsa ya bushe, rigarsa ma ta bushe. Ya fita ya je ya kamo wata dabba, ya tatso masa madara mai dumi, ya kawo masa, ya ce ka sha wannan, zai taimake ka, jikinka ba sanyi ba zai kama ka. Yau Tijjani ya sha, suka ɗan yi firansu har zuwa asuba. Da safiya ta yi, ya ce masa to ni zan tafi. Ce ina za ka tafi? Ce ban sani ba. A cikin wannan dajin? Ci kai me sunan ka? Ce suna na Ahmad Tijjani. Sai Shehu Tijjani ce kai kuma me sunan ka? Ce suna na wane. Ya faɗi sunansa. Wani ƙabila kake? Ya faɗi ƙabila. Ina ne garin ku asali? Ya faɗa. To shikenan, mun na yi ban kwana da kai. Suka yi ban kwana, Shehu Tijjani ya tafi. Yana wannan gwagwarmayar saduwa da bayin Allah salihai. Ba a samun ma'arifa da wasa illa bi shaykhin arifin tuwati. Dole ne sai ka riƙe wani bango, wani gwarzo, ka ba shi kanka, kuma kana zirga-zirga a cikin hidimarsa, kuma ka yi salbul irada, duk abin da ya ce ma ka yi za ka yi. To sannan ne za ka isa ka samu ma'arifa. Shehu Tijjani Abul Abbas bayan ya sadu da manzo Allah, saboda duk wasu abubuwa na tarihi na san an ka karanta su, zan tafi inda nake so na tsaya. Ina son kafin 12 mu tsaya, ban san ko maulidin na kwana ne ba. Saboda haka bayan Shehu Tijjani duk zirga-zirgar nan yayi da karɓar ɗariƙu da abubuwa, to sai ya sadu da manzo Allah. Kuma kamar yadda na faɗa ranan, Inda Shehu Tijjani ya da manzo Allah sallam a wannan Abi Samgun ɗin ne. Abi Samguna gari ne tsakanin Algeria da Morocco, amma a Algeria yake. Shehu Tijjani a nan ya shiga halwa, gidan yana nan, ɗakin yana nan, wajen yana nan har yanzu an bashi wajen ziyara. A nan ne ya ga Annabi Muhammadu fili, ya yi magana da manzo Allah mu shafa hata. In baka yadda ba, maka ta yara can ta matse ma. Can ta matse maka, mu ba damu ba. Ba duk ma falalan Allah ba, sai mu ce kar ma Allah ya sa ka yadda. Kar ma ka yadda. To amma falalan Allah ce ba a tarewa. Allah ya sa ka yadda, kai da baka yadda ba. Amma mun yadda, ba kuma muna gayyar ka ne ka yadda ba. Mun dai maka addu'a ce kawai. Kuma rashin yardar ka mu ba zai tare mu ga komai ba. Mun yadda, mun yi imani, ana ganin Annabi, ana magana da shi. Shehu Tijjani yana ganin manzo Allah, ya manzo Allah ya ce mishi to da a an kullul mashayikh, wani shehi da ke mu'amala da shi a sufanci ajiye shi daga yau. Ni ne shehinka, ni ne murabbinka, ni ne mai maka komai. Ba wani shehi yake da hannu a kanka. A nan ne manzo Allah yake gaya mashi Tijjani, anta min al-aminina wa kullu man ahabbaka fa huwa min al-aminin. Shehu Tijjani jin daɗin abin da ya samu a hadarar manzo Allah, ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, daga cikin waliyai akwai wanda suka kai wannan martabar? Ya ce a. Manzo Allah ya ce masa eh, Abdulkadir Jilani da Ibn Arabi Al-Hatimi sun yi ijtihadi, amma da suka matso suka matso, fa galabahum tajalli, sai tajallin hadara Muhammadiyya ya ma'ana ya musu nauyi, ba su iya isowa ba. Amma kai da ni, kamar yadda Ubangiji yake faɗi, marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Hadratul Muhammadiyya da hadratul Ahmadiyya kenan. Wannan nubuwa ce, wannan wilaya ce, kuma suna tafiya a waje ɗaya, kuma ana cuɗanya, amma kowa yana kan layin sama wanda yake shiga layin wani. In kana so ka ga wannan, ka je Numan nan kusa da mu, za ka ga ga ruwa mai garai-garai, ga ruwa kuma mai datti, kuma suna tafiya a kogi ɗaya, kuma har ma su yi tabbatar bai su yi sama su cakuɗe, kuma in sun dawo sun sauka sai kaga kowa yana ba wanda ya shiga wani. To hadaratul Muhammadiyya kenan da hadaratul Ahmadiyya. Kuma hadarori fa ba su da ƙari. Zakirai, ‘ya'yanmu da kunaki, hadarori suna nan ne ba sa canzawa, yadda suke haka suke. Dukkan sauran waliyai hadiman hadarorin ne, amma shehinka in ka kalle shi shine hadarar Shehu Ibrahim, shine hadarar Shehu Tijjani, shine hadarar manzo Allah. Wannan jazbar ka ce a cikinsa, kuma ba harama ba ne ka kalle shi da wannan kallon, sai ka samu madadin wayancan. Amma dai ka sani shi ba hadara ba ce, dukkansu ba hadarori ba ne. Fi zulumatin salasa zalikumullahu, ka koma can cikin Alqur'ani. Mu aje wannan shafin, kar mu shiga wani abu daban, mu tsaya kan tarihin Shehu Tijjani. Saboda haka manzo Allah da ya faɗa ma Shehu Tijjani cewa da shi da shi marajal bahrain ne yaltaqiyani. Shi yasa ma Shehu Tijjani ya nuna yatsunsa wata rana haka, wa'annan yatsun ne kuma ya ce ruhi wa ruhuhu hakaza sallallahu alaihi wasallam, ruhuhu tamiddu al-anbiya wal rusul, wa ruhi tamiddu al-arifin wal aqtab min ladun Adam ila nafi as-sur, qadamaya hatani ala raqabati kulli wali min ladun Adam ila nafi as-sur. Yace da ruhina da ruhin manzo Allah haka suke. Ruhin Annabi tana madadi ga annabawa da manzanni, ruhina tana madadi ga waliyai da salihan bayi da aka ɗago da dukkan kuma Allah ya tsara tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshe.
Sannan ƙafafuwa ta guda biyu tana kan kowane wali. An ce Sidi Abdulkadir ma ya faɗi haka. Muhammadu Gali, ɗaya daga cikin halifofin Shehu Tijjani, ya tambaye shi, Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir ma fa ya faɗi haka, cewa ƙafafuwarsa tana kan duk wali. Ya ce waliyan zamanin sai ke nufi, ƙarnin da ya zama ƙudubi a kai. Amma ni min ladun Adam ila nafi sur. Shi sha'anin Annabi Muhammadu da sha'anin Allah da sha'anin wilaya, in ba ka sani ba ka hutar da kanka. Abin da ya fi maka sauƙi shine ka yi taslimi. Sha'anin manzo Allah, musulmin ma, musulmi wanda yake da imani, kar ka ɗauki annabi ka auna shi, za ka rasa imanin. Ka so annabi, abin da ka gane na janibinsa ka yi riko da shi, abin da baka gane ba ka yi imani da abu, dan ka san annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To haka ma janibin bayan Allah waliyai. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, bayan wannan saduwa da manzo Allah shine ya lakana ma Shehu Tijjani dariƙa. Kamar kuma yanda Sayyidi ya faɗi, Shehu Tijjani ya fara yin lazumi ne na safe da yamma, kuma istighfari da salatul fatih. Sai bayan wani lokaci manzo Allah ya cika ma Shehu Tijjani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi kafa 100. Shi yasa ma Ibn Shehu Ibrahim Riyahi yake yaban Shehu Tijjani, yake cewa: wa ma zununuka bil wurd allazi nazamat yadun nubuwati hal yubna bila sasi. Me zatonka da wurdin da hannun annabta ne ya tsara wurdin? Wurdin Tijjaniya ba Shehu Tijjani ne ya tsara ba. Shi yasa wasu ɗariƙu suke karɓar reshi. Ƙadiriya ita ce ɗariƙa mafi ƙarfi a cikin ɗariƙun sufaye, kuma ita ta fi kowace yawa a yanzu bayan Tijjaniya. Kafin Tijjaniya ita tafi kowace yawa da muridai, amma Tijjaniya ta zo ta haɗiye ta, ita haɗiye ta ai. Kamar yadda mai Yaƙutatul Farida ne ya faɗa, ta'udu ilaiha kullul wasa'il, duk wani wasila na saduwa da Allah ma zai koma a cikin Tijjaniya. Wa fi akhirin zaman tati bi faidati. To kuma yanzu a cikin faidar ma muke aiko. To Kadiriya ma kanta tana karɓar resantuwa. Sai ka ji Kadiriya Naƙshabandiya, Kadiriya Halwatiya, Kadiriya Shazaliya, dukkan su asalin su Kadiriya ne. Resantuwa ne. Waliyin ya kai girma, ya bunƙasa, shi ma ya tsara wani abu da yake ganin in an riƙe a sadu da Allah lafiya lau, a sadu da manzo Allah, to sai abin ya zama ya danganta da shi. Ko da a nan Najeriya ai za ka ji Kadiriya Nasiriya da mutanen Kano, ko babu? To ka taba jin Tijjaniya Ibrahimiya ne? A'a, Tijjaniya Tijjaniya kawai, ita ba ta karɓar resantuwa. To ka san me dalili? Hatta duk waliyan da suka zo da ɗariƙa kaf, su ijtihadin su ne suke yi, sai su tsara wani abun da suka riƙe suka ga amfaninsa a wajen Allah da wajen manzo Allah, sai su nemi izinin Annabi Muhammadu akan abun, sai annabi ya ce ya yi musu izini. Ka gane? To sai ya zama ɗariƙa. To shi ko Shehu Tijjani ba shi ya tsara wurdin ba, shi ya tsara a lazumin safe, a yi na yamma, a yi wazifa, a yi zikirin juma'a ba. Duk abin da ka gani a ɗariƙa, annabin ne ya tsara ya ba wa Shehu Tijjani. Shi yasa shi Ibrahim Riyahi ya ce: wa ma zununaka bil wurdil ladzi nazabat yadun nubuwat hal yubna bil asasi. Me kake zato da wurdin da hannun annabta ne ya tsara wurdin? Shehu Tijjani yana gargaɗi akan a riƙe ɗariƙa da ƙa'idojinta, yakan ce ni ba ɗariƙa ta bace, ni muƙaddami ne, wa ma ana illa muqaddamun fiha. Saboda tawadu da kaskantar da kai da kuma kora mutane ya zuwa ga Allah, ya zuwa ga manzo Allah, ba ya zuwa gare shi ba. Ba inda zaka zo don kana ba Tijjani, in an buɗe wazifa, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani muke cewa. Ba Shehu Tijjani muke kira wajen wazifa ba. Kai da baka wazifa, wata ranka dan leko mana, ka dan yi shigan burtu haka, Ka ce bari dai na ga me kuma muke yi ne. Haka ji muna buɗewa Fatiha za mu karanta ko? Muna gama me muke yi? Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ina sunan Shehu Tijjani a cikin wannan? Fa ma fihi zikru shaykh aw zikru ghairihi. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, ba ambaton shehu, ba ambaton wani shehu, ana ambaton Allah ne da manzo Allah. Sai an yi komai. Saboda haka Shehu Tijjani babu wani abun da a wurdinsa ko ɗariƙarsa za ka ga wai shi ake yi wa, babu. Ko hadiya da muke yi bayan wazifan nan, ba Shehu Tijjani ya ce mu yi ba, ba shi ce mu yi ba. Mu ne muridai kawai muke yi don neman albarka, amma ba a rubuce shi a ɗariƙar in ka gaba sai ka yi wannan ba. Hatta hadiya da ake wa Shehu Ibrahim, ba Shehu Ibrahim ne ya ce duk in kun gama wazifa ku yi mun hadiya ba, shi ne ya faɗa ba. Mu ne muridai muke jin daɗin abin da muka amfana albarkacinsa. Kai, ya kamata mu riƙe masa dai addu'a muna bayarwa. Wannan dai kawai. Wannan kurwar Fatiha ne, kurwar sha ɗaya fati 10, ka san waye aka sashi? Sayyidi Aliyu Sisa ne. Sayyidi Aliyu Sisa shi ya assasa wannan Fatiha ɗaya, kurwar sha ɗaya fati 10. Amma da yake aiki ne na Allah, yau duk duniya zan iya maka babban mahaukaci, duk inda aka yi wazifa sai ka ji an ce a karanta wannan. Wani sai ya ɗauka wannan ɗin shi ma adopted ne to wazifa. A'a, duk ana nuna ma ne aikin Tijjaniya na Allah ne kawai da Annabi. Sai salatul fati, sai la ilaha illallah. Wannan shine auradan. Saboda haka auradan ba Shehu Tijjani ne. Shi yasa ba za ka ji wani lokaci da ko hadara muke yi ba. Yanzu a wurdin Kadiriya akwai lokacin da kawai za a ware a yabi shehin. Ƙwarai kuwa, ka je ka tambayi Kadirawa ka ji. Sai da Abdul Qadiri sai ayi baitoci, ayi jazba a cikinsa. Mu a Tijjaniya babu wannan. Ko akwai? Nan a duk Tijjanawa ne ko? Babu wannan. Babu lokacin da ake warewa na wurdin Shehu Tijjani ko wurdin Shehu Ibrahim. A'a. In ka ji mun yi ma to kasida ce ta yabo. Sun cancanta a yabe su sun da sun yi abun alkhairi. To gwamna ma yi abun kirki ake yabansa? Ko kuwa ba a yabansu ne? Balle bayan Allah da suka laƙana ma sanadin shiga aljanna, suka laƙana ma sanadin soyayyar manzon Allah, suka laƙana ma abin da za ka rabu da zunubai. In ka yabe su ba kai laifi ba, amma wannan ba sharadi ba ne. An fahimce ni ko? To Tijjaniya kenan. Zunzurutun bin Allah ne da bin Annabi Muhammadu. Duk abin da yake cikin Tijjaniya, in ka ga abin ya fita shari'a addinin manzo Allah, ma'ana addinin Musulunci, wannan ba Tijjaniya ba ne. Shi yasa ma Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu, ku auna da ma'aunin shari'a. A nan ne Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa to duk ba Tijjani fa aiki ya same shi, kakka zauna da jahilci. Tunda Shehu Tijjani ce a auna da ma'aunin shari'a, to kai kanka ba Tijjani ka san ma'aunin shari'a? Abin da ya kamata in baka sani ba je ka tambaya. Ma'ana daga nan zaka kora zuwa karatu, zuwa neman ilimi, zuwa har ka riski abin da ake. Saboda haka Tijjaniya babu wani abu a ciki na wani abun da ake ma Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Dukkan ta ibada ne, dukkan ta salati ne, dukkan ta zikiri ne, dukkan ta zikiri ne. Wannan shine abun da manzo Allah ya ba wa Shehu Tijjani a wannan abin sango. Wanda suka fara karɓar ɗariƙa mutum biyu ne, Ibn al-Mushir da Ibn al-Arabi, amma ba Ibn al-Arabi al-Hatimi, daga cikin almajiran Shehu Tijjani, su ne hadiman Shehu Tijjani a wajen. Bayan ya fito sun tambayi Shehu ya ba su abin da aka ba shi, shi ne ba su Tijjaniya, su ne muridai na farko. Wannan Ibn al-Mushri shi ne ya yi littafin ɗariƙa da yawa, kuma kabarinsa yana nan a Aina Madi. Wani abun mamaki, Ga kabarin mahaifin Shehu Tijjani, ga kabarin mahaifiyarsa, shi kuma ga kabarin sana, shi wannan Ibn Bashir. Daga nan kuma izinin ɗariƙa kowa ya ta samu, kowa ya ta samu. Wallahi in ka je Maroko ɗan uwa, ka je ka ga zawiyar Shehu Tijjani, ka ga lungunan da za ka shiga yadda ka san kana Zaria ko Kano ko Katsina, irin lungunan nan. Sannan ka je ka ga zawiya da a ce ainihin ne zawiyar Shehu Tijjani. In ka matsa gaba kaɗan a ce ga gidan Shehu Tijjani. Wallahi in program ne iri na da yake Gombe da irin ka bai kai ka samu. To in shugabanci ne tukunna ma, me ya haɗa Morocco da Najeriya? Babu. Wayancan Larabawa ne, munan tukururu ne, baƙaƙen fata ne. In ba don musulunci ba, bai haɗa mu? Babu. Musulunci shine ya mayar da mu kai abu guda. La fadla li arabiyyin ala al-ajami illa mene bi taqwallah. To dariƙa ma in ka je wajen, wai kai yanzu in ana maganar Shehu Tijjani irin wannan tarihi, wanda bai sani ba iri na irin ka, sai ka ɗauka Shehu Tijjani ma ko aboci aka yi shi ne, ko kuma in ka matsa can Kano, saboda za ka ji abin a kusa, ma'ana za ka ji abin kusa kusa da kai. In ma ta wani wai ya ga hoton Shehu Ibrahim, ko ina hoton Shehu Ibrahim, ko ina hoton Shehu. Sai aka ɗauki motar haya aka tafi Senegal. Yana zuwa sai ga hoton, kai mutumin kunna ma ana akwai shi. Shi sai ɗauka Shehu Ibrahim ɗin a Najeriya aka yi shi. Me ya jawo haka? Kusanci da soyayya da rinuwa da aikin da shehun ya kawo. An je Senegal ne, wai shi yana cewa ai mutumin kunnan ma ashe a nan ma ka ce ai gidansa ka zo gwari. To wallahi in ka je Maroko kaga inda Shehu Tijjani ya rayu, kai kuma kana nan kaga wai yanzu kana alfahari da kana riƙe da Tijjaniya, wallahi wajibi ne ka gode ma Allah, ka san kai Allah ya maka baiwa, alhamdulillah. Kuma wallahi ka san ba ƙoƙarin ka ba ne ya sa ka samu. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim ne kawai. Saboda babu wata alaƙar da zai sa ka karɓa. In program ne ba samun ka zai yi ba, in mulki ne mulkin can daban na nan daban, in kuɗi ne ba sai da ɗariƙan ake ba. Ba wanda zai shiga ɗariƙa za a ce mishi to sai ka biya naira da kuɗin lazumin safe da kuɗin lazumin yamma da kuɗin wazifa da kuɗin zikirin juma'a. Ka je wajen muƙaddamai, ni ba muƙaddami ba ne, ka je ka tambaye su in an zo karɓar ɗariƙan ya ake yi ne. Abin da yake ba wasu munkirai haushi, wai a ciro wurdi ko zikiri yau sai an baka, sai ka mutu, wala dole sai an baka. Kuma meye ne naka in ba baka ba? Allah ya ce fanki ma tsabalakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Ku yi aure daga matan da kuke so, wanda ya muku daɗi, wanda kuke ƙauna, ɗaya, biyu, uku, huɗu. To a ka'ida kawai in ka ga mace a titi sai ka aure ta? Aure ne wannan? Ba aure ba ne, sai an ji an yi ƙaramin murya. Fanki huhunna bi izni ahlihinna. Sai iyaye sun yi izini. Duk da an zo an yi tambaya an ce an baka, sai an sake tara mutane an ce dai kai a dai ɗaura aure. Ka je ka laɓe wajen su liman ka ji in an zo ɗaura auren wasu igiyoyi ne ake ɗaɗɗaurawa, ɗaɗɗaura, ɗaɗɗaura, a ɗaura angon ko a ɗaura amarya, a ce to an ɗaura. Izini ne kawai. Daga yau ɗin nan yanzu da muka yi addu'a, waliyan wane sun nema a wajen wane, sun ba wa wane, wane ya karɓa masa. Fatiha da salatul fati. Shi kenan. Aure ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Wali ko hannu, ai ba zai gama walittaka ma wani bai san matar ba. Ita matar da aka bashi walicin wani bai ba san ta ba har a gama. Haka ne ko ba haka? To izini shi ne wurdin ɗariƙa. Annabi da ya tashi bayarwa Shehu Tijjani ya ba. Ya ce ka ba wa duk wanda ya nema a wajenka. Shehu Tijjani ya ce, ya Rasulullahi, bayan Allah sun zo da falalar ɗariƙo, ni me falalar tawa?
Manzo Allah ya ce wa Shehu Tijjani, me kake so? Eh? Me kake so? Ɗana. Shehu Tijjani ya ce, an akuna babu najatin li kulli asin ta'allaka bi. Ina son kalamun ce in zama ƙofar tuban kowane mai zunubi inda ya ta'allaka da ni. Allah ya karɓi uzurinsa ya Rasulullah. Mun gode. Kila in kai ne aka ce me kake so, ka ce tiriliyan 1. Cewa ya zama ƙofar tubar duk wani mai laifi inda ya ta'allaka da shi a ɗariƙarsa cewa ai kai batijjane ne. Duk wanda ya karɓi ɗariƙa sunan shi mene? Batijjane. Sunan mu mene? Tijjanawa. Mene mun yadda mun ta'allaka kanmu da aikin da Shehu Tijjani ya zo da shi daga wajen manzo Allah. Wannan shine ma'anar Tijjanawa. To in zama ƙofar tuban wa'annan. Wannan ne kawai. Manzo Allah ya ce na an maka haka. Shi kuma abin da annabi ya ce an yi, to shikenan, in dai abin a mulkin Allah yake. In kuma abin ba a mulkin Allah yake ba, to shikenan. Saboda haka ku yi haƙuri ‘yan uwa wanda lasifika za ta je muku. An ce tarihin Shehu Tijjani za a yi. Tarihin Shehu Tijjani kuma dole mu faɗi ni'imar da Allah ya wa Shehu Tijjani har muka samu. Ba ma kunyan faɗa, ba ma tsoron faɗa. Kana so ka zo ka karɓa, ba hanawa ake ba. Yanzu ma in kana so ka zo ka karɓi ɗariƙa, kuma kana karɓa mun zama daidai. In kai aiki mai yawa ma ya fi namu, naka ya fi yawa. Ba ruwan Allah. Allah ba yi da ɗa. Wallazina jahadu fina, mene Ubangiji ya ce? Lanahdiyannahum subulana inna Allaha lama'al muhsinin. Wannan shine mazhabar ɗariƙa. Zo ka yi aiki kawai, aikin naka ne. Saboda haka Shehu Tijjani daga wannan rana izinin Tijjaniya ya zama a hannun Shehu Tijjani, ya fara lakana ɗariƙa, ya fara kaddamarwa, ya fara, ya fara. Wani abun mamaki, duk bunƙasar Shehu Tijjanin ne, Shehu Tijjanin nan ijaza mutlaka ƙididdigaggu ne, ba su 10 ba wanda yau ijaza mutlaka, saboda taka tsantsa da nauyin abu. Amma dama yana ta bushara, satati faidatu, satati faidatu, faida za ta zo, faida za ta zo, faida. Ita ko ta zo. Shi mai faidar saboda bunƙasa da faidar, shi baya ma ijaza sai ya talaki. Shehu ya yi talaki ta fi miliyan kaza kafin ya koma ga Allah. Ka je ka duba ma za ani Sheikh, wani littafi da aka yi, wani san ko kana da kofinsa ba. Eh, yana maganar Shehu ya tafi yana da muridi miliyan 5 ko miliyan 7 ne. Na? A 1975. To miliyan 5 ko miliyan 7.
Tun ba mu zo ba.
Ƙwarai kuwa, ni ma ban zo ba kai. Huta kai, ni ma ban zo ba, ni baban naka. Ni ma ban zo ba. Miliyan 7. Ba wai da iri na irin ka ne ma tarkace ba ba. Mazaje ne, rijal, dandakakku. To yanzu ba, na Kano ma dai kawai sun fi wannan adadin. Kuma haka ba ne. Abin da kawai za a yi shi ne malala, gashin tinkiya. Ban san ko Hausawa ma sun san me yasa wannan gashin tinkiyan ya samu asali ba. Tinkiya aka yanka a gidan wasu yara. Ga ta ji mai, ta yi kiba mai kyau. Aka ce to, ba wanda zai ci naman nan. Bayan an feɗe ba an fara soya abu yana ƙanshi, sai kun je kun irga gashin tinkiyan nan. Kun san gashin nawa ne. Ga yawu ya tsinke. Kuma an ce ba za a ci ba sai an irga. To shi kenan suka zo suna irgawa, ɗaya, biyu, 10, 100, 1000, miliyan. Sai wani mai hankali a cikin sai ce, kai, ku tsaya. Mu je mu taru kawai mu gaya wa Abba mu ce malala gashin tinkiya. Shi kenan. Kawai mu ci nama mu wuce. Wai miliyan, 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 miliyan a tara shi ne malala.
Dole a ba su nama ai. To yanzu in aka ce za a irga muridan Shehu Ibrahim, ai sai dai a yi malala. Maloli. Maloli. To saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wannan ita ce ɗariƙarsa, kuma wannan shine baiwar da Allah ya yi mana albarkacinsa. Bayan ya yi ta wannan ba da ɗariƙa da ƙaddamarwa, wanda mutane ne ƙanƙani ya ba wa ijaza mutlaka, da shi dama yana ta cewa kamar dai in an tambaye ce ku jira faida tana zuwa, faida tana zuwa, faida tana zuwa. Da faidar ta zo, Shehu ijaza mutlaka yake yi, ijaza mutlaka yake. A nan Gombe muna da ijazozin Shehu a gidaje da yawa, itlaq, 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 a Gombe kawai, banda Kano, wanda Asima ce can. Ka je ka duba a cikin littafin nan da aka yi na Shehu, na a Shehu Ibrahim Nyass, da ba a Shehu Ibrahim Nyass na mai gari ba, wanda aka yi na baya-bayan nan mai sifili wajen 9, a cikin tarihin Shehu da tarihin tun daga haifuwar Shehu har zuwa bayyanar faida har zuwa tarihin wasu ba'arin mukaddamansa, za ka ga inda aka tara irin wannan masu ijazozin. Gombe da aka zo an karɓi ijazozi da yawa wanda Shehu ya yi musu itlaki. Misali irin Shehu Manzo, ba a ga kofin ijazar ba, sai aka ga abin da ya fi ijaza. In an ga wannan, to ita ijazar balle ce. Eh, an ce wai wala ta kullahu ma uffin ne, karkace musu ko tirgo. To wasu ya ce ai ba a ce a mare su ba, kaga zai iya yin marin kenan. A'a, ai wanda aka ce karkai ce ko tir ko magana ma mare kyau kar ka faɗa, ai kaga shi mari balle ne. Ma'ana akwai abin da in an ce kaza, in aka ga wannan, to wancan balle ne. Sai aka ga takardar ijazar da Shehu ya yi wa Shehu Manzo cewa wanda duk ya gan shi ba zai shiga wuta ba. Duk wanda ya ga Shehu Manzo ba dan wuta, in dai ka kalle shi kallon soyayya. To sai kuma an ce a nemo ijaza, ai ta kare, ta kare. Kuma Shehu sai da ya kawo hujja, ya ce na shaida Malam Adamu Manzo ya gani kamar yadda na ga Shehu Ahmad Sukairi, kamar yadda Shehu Ahmad Sukairi ya ga Shehu Ahmad Al-Abdullawi, kamar yadda Shehu Ahmad Al-Abdullawi ya ga Shehu Adil Harazimi, kamar yadda Shehu Harazimi ya ga Shehu Tijjani, kamar yadda Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu. Irin wannan ganin da shi na yi masa izinin duk wanda ya gan shi ba zai shiga wuta ba. Mun yadda.
Mun gode kuwa.
Ko mun gode. Gode gode ma. Ko ba haka ba ne? Kai da baka yadda ba, can ta matse ma. Kai ka samu damuwa. Ka ta shafa. Kamar walidin mu wala mushafu Bolari, ijaza daban-daban kashi uku yake da shi ta Shehu Ibrahim. Ijaza kashi guda uku. Wani abun mamaki, kowace kuma itlaki ce. Wannan hannun Sayyidi Ali Sisa ce, wannan ta ƙarshe kuma hannun Shehu Ibrahim ce. Ku dubi wancan lokacin ba, har yanzu zuwa Kaula Zakiru ai To kaga bana 140, kaga aiki ne a mota ba, luxurious nan ma.
140.
To wancan lokacin ba ku irin wayannan motocin ma, amma haka suke zirga-zirga. Ƙwarai kuwa, daga Gombe in kawo kwalta har Kaulaha, sai dai inda kwalta ba ta yi kyau ba kawai, amma kwalta ce. Ƙwarai kuwa, Shehu Tijjani Usman da Shehu Sani Kafanga, tafiyarsu ta farko ana ba da labarin sun je Bambako, dare ya yi suna tasha Mali, dare ya yi suka nemi inda za su iya samun masauki suka rasa. Shehu Sani Kafanga ya ce to ma Tijjani, yanzu ya za mu yi? Ya ce bari nuna ma.
Ya ja rigarsa kawai haka. Ya ce bari nuna ma yadda za mu yi. Sai ya ja hannun babbar rigarsa kawai ya rufe kawai ya kwanta a tasha. Kuma aka tashi gobe aka nausa. Shehi namu ya taba ce mun, yana faɗa ne a wani waje na ji, har wata ran kuma yake gaya mun, sun je wani waje suka shiga jirgin ƙasa. Da hanyar ma akwai inda babu hanyar motar gaba ɗaya. Idan ka tafi kaman daga nan zuwa Burkina Faso zuwa kaza ba titi, sai jirgin. Suka shiga jirgin ƙasa suka yi tafiya misalin kaman daga nan zuwa Lagos, sai da suka je tashar can aka kamo su, aka sake dawo da su jirgin da zai dawo, ya dawo da su inda ya ɗauke su. Wai akan wannan laifi. Kuma suka sake zama, suka nemi yadda za su yi, kuma suka sake shiga, suka sake komawa. Kuma sai da suka je wani zuwa kuma suna zuwa kawai suna sauka aka kama su, ba su san laifin da suka yi ba, sai kurkuku aka je aka ajiye su. Ba sa jin Hausa, su ko ba sa jin yarensu, ba sa jin Turanci, su ba sa jin Faransanci. Da ƙyar aka samu wani daga cikin immigration ne ko me yana jin Larabci, sai ya ce musu to ku ba wanda kuka sani? Suka ce ah, su almajiran Shehu Ibrahim ne. Da aka faɗi haka shine aka je aka gaya wa Sayyida Maryam a lokacin tana aure a Dakar, ya Shehu Ibrahim, cewa an kama wasu almajiran baban. Eh, ita kuma tana ji ba ta yi ƙasa akwai ba, ta buga waya ta gaya wa Shehu an kama wasu fa mutane. Saboda karama irin na Shehu, lokacin da aka yi wayar shugaban kwastam kuma yana gaban Shehu ya zo wani abu. Shehu sai ce to kaji mutanen kawai sun kama min wasu almajirai suna can hannu sun kai su ma kurkuku. Kai garin yaya? Sai ka tambaye su. Aka tambaya nan da nan aka buga waya, kai akwai wasu mutane da kuka kama ne mutanen Najeriya? Eh, ai suna ran wurin ku daɗe. To gobe ku je ku fito da su yanzu, ku ba su mota gobe ta kawo su Kaula da escort. A haka fa suka riƙa tafiya Kaula. Saboda haka gaskiya ne abin da ɗan uwa ya faɗi, samari mu lizinci ladabi, mu girmama na gaba. Duk wanda aka ce wannan halifan Shehu Ibrahim ne ko wani ne da ya karɓo wani abu a hannun Shehu, to ka kalle shi kamar kallon Shehu. Kamar yadda ne ta buga mana misali ne, girman Shehu Ibrahim mu ba za mu iya sani ba, mu da kunan duk ba wanda zai san girman Shehu. Wa'yancan da suka ga Shehu ido da ido suka yi mu'amala da shi, su ne suka san Shehu. To in muna son mu samu abin da suka samu, mu kama su da kyau. Kowane yanki za ka samu wasu bayan Allah da sun yi irin wannan gwagwarmayar. Kowane yanki. Mu Najeriya mu ce alhamdulillah. Wasu ƙasashe ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu shikenan. Duk girman Nijar ɗin nan za ka lissafe wanda suka sadu da Shehu suka karɓa hannun Shehu. Mashahurai kan ma in ka cire Shehu Abubakar Cota, Shehu Sha'aibu Yamai, Shehu Muhammad Ƙauran Asha, Shehu Abdulrazak Kusa, sai wannan shehin na Sanam wanda Maulana Shehu Tahiru yana da surkuta da shi da yawa. Amma Najeriya fa duk gari in ka zo sai kai wani garin sai ka cikin carbi. Duk sun je Kaula, duk sun sadu da Shehu, kuma kowa ya samu wani abu. To kaga ashe mu riƙe da kyau, kar mu yi gaggawa. Abin da yake damun mu samari gaggawa. Wani ya tambayi Maulana Musha wal Fatahi wai Allah zai iya bani irin abin da ya baka? Shawal Fatahi dariya ya ce a ai Allah abin da ya bani da abin da yake wajen shi, ka je ka ɗauki kogi ka sa a ruwa, in ka cire to wannan ɗan abin da ya ɗauko a allurar shine abin da Allah ya bani, sauran kogin yana wajen shi. Tunjin ba tunjin. Ya ce ka je ka nema, zai baka sama da abin da ya ban ninki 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 ba ninki. Wannan faralan Allah ne ya ga daman ya. Ya ce amma matsalar ku samari gaggawa. Yanzu ka gani kawai ana ce mu Abul Fatahi, Shi kenan kai ma wai gobe ka shiga ɗariƙa, jibi ka zama Abul Fatai. Ya ce Allah ba ya yi haka, ba haka Allah yake yi ba. Dare ɗaya Allah kan yi bature sai dai a haife shi, ba jefo shi Allah yake daga sama ba. Ce gaggawa ne yake muku yawa. Ce amma baka san dajin da na biyo, da aikin da na yi, da tsayawar da na yi, da hidimar da na yi, da haƙuri da cutan halitta da suke mun wanda na yi ba, har Allah ya zaɓe ni ya mun dan wannan baiwar da kake gani. Ma ƙofar Allah buɗaɗɗiya ce, je ka nema zai baka. Ba jan carbi ne ya caccaka ya ido ya wace ce ya wace ce, gobe kawai shikenan an zama shehi, jibi an zama kudubi, gata an zama sharifi, citta an ba shi ba ne. Ita ɗariƙa imalu ne, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minin. Ɗariƙa Shehu Tijjani kenan, kai da Shehu Ibrahim kenan. Je ka riƙe aikin ita yi, wallahi in ka riƙe kana yi, in dai dan Allah kake aikin kuma akan daidai kake, to sai Allah ya ga aikin naka, manzon Allah sai ya ga aikin naka, mu'mine sai sun ga aikin naka. Kuma Allah shi da kansa ne fa a hadisi kudusi annabi yake gaya mana, idan bawa Allah ya zaɓe shi ya so shi, sai ya gaya wa Jibrilu, ya ce Jibrilu, wanan nan bawa na ina son shi, yi wa mala'iku shaida ka ce ni Allah ina son shi, ma su so shi. Hadisi ne wannan kudusi. Sannan ya ce a zo ƙasa a gaya wa 'yan adam a cusa masa san su. Aiki ne ɗariƙa, je ka yi aiki, Allah zai ga aikin, annabi zai ga aikin, mumini za su ga aikin. Amma ba rana ɗaya ne ka shiga ɗaki ka shiga halwa, gobe ka fito ka samu komai ba. Allah yana iya yin haka amma baya yi. Ba sunnar Allah ba ne, sunnatallahi walan tajida bi sunnatillahi tabdila. Saboda haka Shehu Tijjani baiwa ce ta Ubangiji, muna fatan mu riƙe baiwan nan da kyau, mu riƙe ayyukanmu na ɗariƙan nan da kyau, mu riƙe muƙaddaman Shehu Tijjani da kyau, mu girmama juna, mu so juna, mu'azziman li ahlihi jami'an ɗin nan. Duk batijjani ne ake magana, ba wai muƙaddami wane ko shehi wane ba, duk batijjani, balle manya. Wannan su abun so ne, abun bibiya ne, ma'ana kai ta bin su. Kowane yanki za ka samu manya, kowane gari za ka samu manya. In ka duba yanzu a nan yankin mu irin Gombe da wasu wurare, duk irin wa'annan sun ƙare. Nan kusa kusa yanzu in ba Maulan Mushuta Usman Bauchi ba, duk sa'o'insa in ka duba sun tafi. Shi kaɗai ne ya saba wanda za ka iya kallo ka ce baƙiyatu salam, sauran mazan jiya kuma har yanzu ana gwagwarmayar tare. To duk irin waɗannan riƙe su ya kamata mu yi da soyayya da girmamawa da biyayya da hadiyya da komai. Amma aiki na ɗariƙan kuma mu riƙe, in mun riƙe muna yi, wallahi duk abin da suka samu Allah bai haramta ya baka ma sama da abin da suka samu, ba ruwan Allah. Amma ka yi aikin irin nasu, mata ma suke cewa wanda bayi da gashin wanci ba zai kai ce zai kitsan wanci. Gashi ma in baki da shi, kar ki je wajen makitsiya ki ce ina son ki mun ciku ne guda 12, gashin ki bai fi na guda uku ba, to ta ina za a yi? Kwalkwabo kike so a miki ko kuma za a siyo gashin ne a sassa miki? Bai sakuwa, ba zai yiwu ba. To saboda haka aikin da suke yin kayi irinsa, in kayi za ka samu bai wanda suka samu, amma in baka yi ba ba za ka samu ba. Saboda haka ɗan uwa samari, a ƙarshe lokaci ya ja, kuma duk da dai sama ta ɗan rage nata zikirin kwanan nan, to cewa ta dakata, to ku roƙa mana gobe ma, ku ce gobe ma har sai mun gama ya ta ci gaba da yi. Zan dakata a nan, insha Allah gobe kamar yadda sai dai Nura ya faɗa ɗazu, muna da gagarumin maulidi na Shehu Tijjani da aka saba yi a ƙofar zawiyar Maulana Shehu Ahmadu Bolari. Inda muka tsaya, in lokaci ya bamu za mu ɗora mu ci gaba insha Allah. Kuma dama maulidin na suna ne, shi ya sa ma ya zama gobe, don ina jin gobe ne 20 aigo. To haihuwar Shehu Tijjani 13 ga wata ne, in ka ƙara kwana 7 ya zama 20. Tun da Shehu Bolare ya asasa maulidi na annabi suna yake yi, to sai muka ce maulidin Shehu Tijjani ma mu bashi a suna.
Maulidin Shehu Ibrahim ma mu bar shi a suna. To shi yasa yake zama hatta maulidin Shehu Ibrahim za ga akasari in mun yi ko bayan sati ɗaya sai a ce na ƙasa ko bayan wasu 'yan kwanaki. To muna yi ne ba don wani abu ba saboda wa'annan 'yan yara, wa'annan 'ya'yanmu nan da suke tasowa. Mu ma albarkacin na gaba muka samu, to kar mu haramta musu. Wani in an ce za a je ma na ƙasan, irin wa'annan ba za su samu zuwa ba. To in sun samu wannan albarkar da na ƙasan yake, su ma sai su samu rabonsu a ciki, kuma za su ji waye Shehu Ibrahim, za su ji waye Shehu Tijjani, to sai su ɗan fare. Saboda haka muna fatan Allah ya raya mu a cikin ɗariƙa, Allah ya kashe mu a cikin ɗariƙa, Allah ya tabbatar da mu muna Tijjanawa. Kowa ya riƙa addu'a: Allah ka raya mu muna Tijjanawa, Allah ka kashe mu muna Tijjanawa, Allah ka tada mu muna Tijjanawa. Wannan shine addu'a sahihiya. Ba wani kowa a cikin ɗariƙa wanda yake da wani abu wanda Shehu Tijjani. Man arafani arafani wahdi, haka Shehu Tijjani ya ce, wanda ya sanni ya sanni ni kaɗai. La lil Harazimiyati shay wala lil Tamasiniyati shay. Babu ga Aliyu Harazimi wani abu, babu ga Aliyu Tamasini wani abu. Wasu manyan sahabban Shehu Tijjani ne guda biyu wanda suka yi zamani da shi. Kusan duk wanda ka gani da Aliyu Harazimi to takwaran wancan, duk wanda ka gani da Aliyu Tamasini to takwaran wancan. Hatta Shehu Aliyu Harazimi na Kano takwaran wancan na farkon. Kowa Shehu Tijjani nan shine abun ɗan Faransa, shine abun neman sa, shine kuma abun riƙonsa. Saboda haka muna fatan samari Allah ya karfafe ku, Allah ya karfafe mu, Allah ya karfafe mu. Fitintunu da suke damu mu Allah ya yi mana, fitintunu da suke damu mu Allah ya yi mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Damuwoyi da suke damun mu nan na Najeriya Allah ka ɗauke mana. Allah ka yi mana zaɓi na shugabanni wanda za su zama amfani ne ga al'umma, amfani ne ga ƙasa. Allah ka yi mana zaɓi na shugabanni za su zama amfani ne ga al'umma, amfani ne ga ƙasa. Allah shi kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ɗariƙar mu, ya kiyaye mana faidar mu. Allah ka shiryatar da mu shiri na addini. Allah ka tabbatar da mu masoya Shehu Ibrahim. Allah ka tabbatar da mu masoya Shehu Tijjani. Allah ka tabbatar da mu masoya Annabi Muhammad. Shi sai dai Nura, Allah ya kara masa albarka. Ɗanmu ne mai albarka ƙwarai, to muna fatan Allah ya kara masa albarka da dukkan samari da suke tare da shi, Allah ya kara musu albarka. Allah ya riko da hannuwan mu, ya riko da hannuwansu. Allah ya riko da hannuwan mu gaba ɗaya. Allah ya riko da hannuwan mu gaba ɗaya. Kowa Allah ya masa fatahi, fatahi na haƙiƙa ɗin da fatahi na zahira. Fatahi na haƙiƙa shine ka samu shiriya, ka samu imani, ka samu son manzo Allah, ka samu son Shehu Tijjani, ka samu son Shehu Ibrahim. Fatahi na zahiri kuma da ake gani, to ita ma naira ya ilin Allah ya ba mu, ma'ana kowa ya samu yalwa a rayuwa. Kuncin rayuwar nan da yayi yawa, muna tawassuli da Shehu Tijjani. Allah ka yayi mana wannan kunci, Allah ka kawo mana lubufi, Allah ka kawo mana lubufi. Ga watan maulidin manzo Allah ya dumfare mu. Dukkan wanda zai ya ɗarsa a zuciyar shi zai maulidi, Allah ka ba shi abin da zai yi, ka ninka masa ya Allah, ka ninka masa ya Allah, albarka manzo Allah. Mu da muke da maulidin duka duka, Allah ya mana maulidin. Allah ya ka sani ba mu da komai sai kai, ba mu da kowa sai manzo Allah. Muna yin wannan hidindimu ne dan manzo Allah. To Allah ka ba mu albarka manzo Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sannan ƙarshe, yan Harazimiya, ina muku godiya ƙwarai. Zikirin nan yana harraka zuciya, ku riƙe shi da kyau, ku riƙe zikiri da kyau, kuma irin wannan zikiri mai natsuwa yana ƙara imani, yana ƙara son Allah da son manzon Allah. Su sha'irai su kullum suna nan ne kamar yadda aka yi da Haruna Rashid. Wai wani mawaki ya zo ya yabe shi, ya yabe shi, shi na baka dirhami 1000. Sai ya ƙara baitoci, ya ƙara ya ce na baka dirhami 10,000. Ya ƙara ya ce na baka dirhami 100,000.
Yana yi yana ƙara kuɗi. Sai da ya gama ya ce to zai tafi, ya ce a ya sauka lafiya. Ranka ya daɗe, ka manta ka ce ka ba shi kaza. Ya ce a'a, ya faɗi magana mai daɗi ne, shi ma na gaya masa mai daɗi kawai. Shi ko ka daɗaɗa mata, to ni ma na daɗaɗa maka. Ma'ana ya ce to abin da yake faɗin nan, siffofi na da yake faɗa da kaza, shi da kansa ya san wani abin da ya faɗa ba haka ba ne, amma dai ya faɗa ne don in ji daɗi. To ni ma na gaya masa abin da ya ji daɗi, amma ba abin da ba da zan ba shi. To ma'ana abin da nake so na faɗa, shi sha'iri Bi Bello da ya ta waƙensa, wannan zatonsa ne, kyakkyawan zatonsa ne. Amma wannan bawan shi ya san kansa, shi ya san zanubansa, shi ya san kurakuransa, shi ya san ayyukansa. To saboda haka kowa dai Allah ya masa mu'amala da irin kyakkyawan zatonsa ga Allah da bayin Allah. Fatanmu mu gudu tare mu tsira tare. Fatanmu mu gudu tare mu tsira tare. Sannan ku riƙe karatu, a riƙe
Dawa mun yi addu'a.
Akwai wuta a masallaci.
Fatanmu shine samari ku riƙe makaranta. Ga malamai nan da suke karantarwa kullum suna cikin shagala da ilmantarwa. Kar ku yi ƙasa a gwiwa. Kowane saurayi bayan yana zikiri, yana diwani, yana kaza, yana kaza, to ya riƙe karatu na addini, ya riƙe kuma karatu na zamani. Kar mu zama wasu kidahumai a zamanin. Mu riƙe ayyukanmu, mu riƙe kasuwancinmu. Wanda ya iya sana'ar hannu ya riƙe ta yi, wanda yake na gwamnati ya riƙe ta yi. Mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yanmu da na bayanmu. Wannan shine abin da muke fata Allah ya maimaita mana. Kuma kamar yadda aka faɗa, gobe muna gayyatan kowa da kowa.
Maulidi a gidan Shehu Ahmadu Bolari.
Maulidi ne daga farkon dare zuwa tsakiya, tsakiyar daren kuma suna ana ƙarasa shi da diwani har zuwa asuba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Salatul Fati. Ba za mu manta da shi Shehu Yusuf da babanmu Zakiru, Shehu Mala Inuwa, da dukkan dattawa da suka rayu a wannan zawiya da wannan unguwa. Allah ya ji kansu, ya ainihin kai rauda su, ya sa raudatun min riyadil janna. Kuma 'ya'yansu da jikoki Allah ya sa albarka a ciki. Karanta musu Fatiha ɗaya, kul huwallahu 11, salatul Fati 10, dukkan wanda aka rasa Allah ya kai musu.
Amin Shehu. Ya ƙara ma lafiya.
Akwai diwanin kwana.
اللهم يا من الجميع.
Amin. Amin.
آمين.
Amin.
آمين. آمين. يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي. أسألك.
آمين.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين